Shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya sake sa wata tsatsaurar doka ta hana fitar da kayan abincin da suka shafi sabon hatsi da yake zuwa yanzu haka na amfanin gona a cikin ƙasar ta Nijar, wanda suka haɗa da shinkafa da kuma dawa da kuma masara da kuma gero, wanda ya tabbatar da cewa lallai babu shakka babu wata ƙasa da za a iya fitarwa da waɗannan kayan hatsi wanda aka noma a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shugaban ƙasar Nijar a General Abdulrahman Tchiani ya sa wata sabuwar doka a cikin ƙasar ta Nijar wadda take hana shiga da fitan abinci wanda za a kai wa wasu ƙasashen domin ci gaban ƙasar baki ɗaya, wanda ya tabbatar da cewa fita da abinci yana karya tattalin arzikin ƙasa, wanda idan aka noma abinci ya kasance iya 'yan ƙasar su ne za su amfana da kayan su, ko da mutum siyarwa zai ya kasance ya yi cinikayyarsa da iya ƙasarsa. Wannan shine abin da zai wadata al'ummar ƙasar da abinci, ba wai a zo ana sayarwa ba kuma a ce ana cikin halin ƙanakayi, wanda ya ce samsam shi ba zai lamunci wannan lamari ba. Waɗansu mutanen kuma sun tabbatar da cewa Janaral Abdulrahman Tchiani yana da babban dalili na yin haka. Babban dalilinsa dai shine wannan kamar yadda ya bayyana. Sai dai kuma a dokar tasa bai sa wa ƙasashen nan guda biyu ba, wato dai ita kanta Mali da kuma Burkina Faso, wanda ya tabbatar da cewa su za a iya kai musu abincin kuma za a iya cinikayya, su ma za su iya ba da nasu. Wannan yake tabbatar da cewa sun haɗa kansu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a dangane da masu kawo musu cikas ko kuma ƙalubale a kan rayuwarsu ta yau da kullum. Su ma sun ɗau matakin hana fita da abinciccikan su da suke a cikin ƙasar ta Nijar. Kuma sauran ƙasashe irin su Burkina Faso da kuma Mali, kasancewar yanzu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun zama ƙungiyar EAS, haka zalika su suke da wuƙa da naman yanke hukuncin da suke so su yanke a matsayin su na shugabannin sojoji. Lallai babu shakka hakan waɗansu ya yi musu daɗi, sai dai waɗansu kwata-kwata ba su ji daɗin wannan lamari ba, duba da waɗansu 'yan kasuwar hatsi ne na ƙasashen duniya, ba wai iya ƙasa guda ɗaya ba. Amma a yanzu Abdulrahman Tchiani ya ce baya buƙatar wannan, ya tabbatar da cewa in dai za a yi hidima kawai a yi ne wa ƙasa, tun da ƙasar ita ta noma, don haka dole a cikin ƙasar za a cinye shi. Maganar a fita da wannan kayan abinci zuwa wata ƙasar hakan sam ba ta taso ba, kuma hakan ba daidai ba ne, kuma hakan ba shi da wani amfani kuma bai da riba. Abincin 'yan ƙasa ne 'yan ƙasa ne, ba za a fita da shi wata ƙasar ba, kamar yadda shi ma ya sa wa kansa waɗansu dokoki a dangane da tafi da gwamnatinsa. Don haka su ma 'yan ƙasa dole sai sun bi dokokin da ya sa masu. To duka duka dai wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.